Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai faɗi wannan magana ba, gun Ka'abul Ahbar ya karɓi ta. Isra'iliya ce, ƙarya ce zallata, ba a yi ba.
Sai ya zo ɗaukan tufafinsa, sai tufafin ya gudu. Ya zo zai ɗauka, sai tufafin ya gudu, sai ya matsa. Saboda yana cire tufafin sai ya ɗora akan wani dutse, sai dutsen ya matsa. Annabi Musa ya bi shi ya matsa, sai yana cewa dutsen, "Dutse, tsaya, ɗauki tufafi na." Dutse ya ƙi ya tsaya. Dutse yana gudu, Annabi Musa yana gudu, har sai da suka shigo cikin mutane. Mutane so ga Annabi Musa tsirara, sai ana kai, dama haka yake, kaza kaza. Saboda wannan abun wata hikima ce ta Allah. Mutane sun fara taɓa mutuncin Annabi Musa, taɓa mutuncin annabawa kuma zai taɓa risalarsu. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito ya wanka ne, sai a rinka gani wani ya ce, "Kai, wani ya haɗu, wani fa ya na sai ke wa wani." Duk wanda yake buya bai da gaskiya ne. Sai aka ce tun da kaga haka, yana da wani aibi ne da yake so kar baya so mu gani. Shi kuma addini ya hana hakan. To kunyarsa ta sa ba zai iya fito ya wanka su gani ba, sai Allah ya sa dole sai ya fito su gani. Da suka gani suka ce, "Cap, ashe yana da cikakkiyar halitta." Kafin sai kayan ya tsaya, sai ɗauka ya sa, sai ce amma tun da dutsen nan ya sa ya ji kunya a gaban mutane, sai ya sha duka. Sai ɗauko bulala ya zana dutsen.
Kuma kaga mai da shi mahaukaci a nan. Yanzu wanda zai kuma na dukan dutse, dutse ya laifi, rau rau yana ta dukan dutse, ka kuma ya zama mahaukaci kuma a nan. Kuma wai a ce ku kula da wani abu, ku duba wanne ya fi muni tsakanin tuhumar mutum na da gwaiwa da a mai zigidir kowa ya ga al'aurarsa, wanne ya fi muni? To wanke shi Allah ya ko daɗa ɓata shi ya zubar da kimarsa. Yanzu gama Annabi Musa, me amfanin ma ya mai da kayan ya zo tsirara kowa ya gan shi yadda Allah ya halicce shi? Kuma wai duk dan a kuɓutar da shi daga zaton da suke, kuma a zo a yi mai aibata wadda ya ƙini ce, a mai zigidir. Kuma ana cewa barranta shi ake, barranta shi ko daɗa ɓata shi da zuban mai da kima. Yau ba annabi kamar Annabi Musa ba, ƙasƙantaccen mutum a unguwa, ai rashin sa'ar wata ran ya fito zigidir kowa ya gan shi, ai sai dai tunanin barin gari. Ban jin yana da ta ido zai kuma fito a cikin mutane. Kuma wannan duk wai a me hanyar wai kuɓutar da shi daga suna zatan yana da albaras ko gwaiwa. Sai Allah ya mai zigidir, suka gaba albaras, suka ga al'aurar sawai, wal iyazu billahi, ku ji wannan mummunan kalma kyakkyawa. Ya jama'a, wannan magana ƙarya ce, amma dan in ɗora kuwa sai cika ko da ba zan tauna hanyoyin can guda 11 ba, zan ɗau ɗaya da ita kaɗai ka fat min alƙilada. Wacce ce? Shine dama Annabi ya ce tarikun fikum saƙalaini, na bar muku biyu masu daraja, ɗaya ya fi ɗaya, in kun riko da su ba kwaɓata ba. Wannan hikayar mai jawo shigarta cikin Bukhari da Muslim, barin wannan hadisi ne, domin sai di Ali ya yi bayanin la takunu kallazina azaw Musa, ya yi bayanin me ake nufi azaw Musa, me ya faru, ya ƙaryata da'awar maganar zigidir. Barin isu da maraji'u uku na tarihi na tafsiri. Qurtubi, juz'i na 14, shafi na 161 tafsiri. Ibn Kasir, juz'i na 6, shafi na 340 tafsiri. Asqalani, Fathul Bari na 8, shafi na 436, naƙalar daga Ahmad ibn Mani'in a musnadinsa, da Ɗabari a tafsirinsa, da Ibn Abi Hatamin a tafsirinsa, bi isnadin qawiyyin, da isnadi kakkarfa, daga Abdullahi bin Abbas, daga Amirul Mu'minin wa maulahum durran. Amirul Mu'minin alayhi salamu qala, ya ce ga yadda abin yake: Sa'ida Musa wa Harunul jabala, Annabi Musa da Annabi Harun suka hau kan dutse. Mun hau dutsen, walillahi alhamdu. Idan kuka je Wadil Muqaddasi, to kafin ku shiga Ɗuri Sini na dutsen shine a mashigaggun, a gindinsa za ku ga wannan dutse wanda aka yi waƙiyar maraƙi Yana gefensa. To kabarin Annabi Haruna yana kan dutsen, yana nan har yanzu. To da suka hau kan wannan dutse, famata Harunu, sai Allah ya kaddara Annabi Haruna ajali, sai ya rasu a gun. Da fata na ji. Fa qala banu Isra'ila li Musa, sai banu Isra'ila suka ce da Annabi Musa: anta qataltahu, ya za ka tafi da mutum lafiya ka zo mana da magana ya mutu kuma kai ka kashe shi? Fa azau bi zalika, mazala ce wannan sai ta zama cutarwa gare shi. Fa amara Allahu al mala'ikata fa hamalatu, sai Ubangiji da mala'iku su je su ɗauko, su tona kabarin, su ɗauko gawar Annabi Haruna ɗin. Suka ɗauko ta, famar rabbi ala majalis bani Isra'ila, suka kai ga dukkan wani majalisi na bani Isra'ila, aka kai musu gawar, suka ganta da idansu. A wata riwaya ta ɗafu biyu fi bani Isra'ila, suka zagaya da shi duk kabila ta bani Isra'ila, sai da mala'iku suka kai gawar kowa ya gani. Wara'au ayatan azimatan dallatum ala sidqi Musa, suka ga aya babba da ta tabbatar da gaskiyarsa. Walam yarau fihi asar al-qatl, ba su ga alamar wani abu da ya mai na kisa ba wanda zai nuna kashe shi. A nan Qurtubi ya ce Ibnu Hawazina ya ruwaito da isnadi zuwa ga Sayyidi Ali anna Allah ta'ala, ayar da aka ce sun ganin nan shine raya shi akai, ahya Haruna fa akhbarahum annahu lam yaqtulu, da bakin sa ya ce ba kashe ni ba, ajali na ne yayi. Summa mata, sannan ya koma ya mutu. Fa hadhihi aziyatuhum lahu, ita ce izayar da Allah ke cewa azawhu fabarra'ahu Allahu mimma qalu. Haka Imamuna Ali bin Abi Talib ya fassara aya. Mutuwar Annabi Haruna ce da da'awarsu shi ya kashe shi, da ɗauko mala'iku gare shi daga kabarin suka kawo shi cikin banu Isra'ila, suka raya shi, ya kuɓutar da ɗan uwansa, aka mai da shi kuma walillahi alhamdu shakikinsa ne, wa ɗaya uba ɗaya kuma wansa ne. Ya koko mai da shi, aka je aka binne, mala'iku suka je suka binne shi a gun, yana nan kabarin nasu a gurin. An sai dai Ali ce to wannan shine azau Musa din, barra'ahu din kuma wannan ita ce. Ya za ka haɗa wannan lafiyayyen labari mai ban sha'awa mai nuna girman Annabi Musa da girman makaminsa, yadda girman allantaka kanta da girman addini da shari'a, da waccan ƙazantar? Shi ne abin da muke faɗa da yawa, ruwa da ake ganin ingancin isnadinta, munin ta gwamnati tsuniya da ita. Wannan na daga ciki.